Karfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na yaso ballan ba. Dan bana tsakanin Dogon Messi, hannun hagun mai kallo, sai Dogon Bahagon Zayyanu, hannun dama mai kallo. Musa na Garba maganin babba sa sabon garin Gobir, Dan Lami ofisa mai gidan wanka Sakwadawar Market, Arewa kowa naka. Baban Abdul da Halifa manajan mai ne suke Sokoto. Alhaji Baba Gida a saba a bari.
Alhaji Baban Gida Asaba a bari kan da yake shi ma kaga gagoni ne ya taka Dogon Messi tsakanin shi da Dogon Bahagon Zayyanu, wanda tsakanin su ne ake wannan tataburzar, ake wannan gumurzu, ake yin karambata, ake ya kai farmaki a wannan lokacin. Dogon Messi ya farmaki dogon wannan shine damben su na farko a wannan gidan a jihar Sokoto tsakanin waɗannan 'yan damben. Ga anan dai tsakanin su, ga wannan damben wanda kowane su zai iya farmaki wani su. Shi Dogon Messi shine yake da wato guntun wando a kalar baki-baki ko ruwan siminti zan ce ko kalar hanta.
Gobe mai bankin cutar nan ya ce yaron da ka zuwa yana an kuɗi gobe.
Alkali na tsakiya da su fafata dan batir mai na biyu tsakanin Dogon Messi shine gaban mai kallo, gajeren wando ruwan ƙasa mai duhu. Dogon Bahagon Zayyani can baya mai kallo, gajeren wando ruwan toka. Dogon Messi ya auna ya fasa. Dogon Messi, Dogon Bahagon Zayyanu, Dogon Messi, Dogon Messi, Dogon Messi ya masa dukan sakwara dan Lagos. Messi ya masa dukan sakwara dan Lagos inda daira ta 17 ya yi taga-taga, ya yi rikidada, ya yi kwanciyar garma. Dogon Messi. Dan batiri mai farko tsakanin mai sallah, wasiƙa daga lahira, can baya mai kallo, gajeren wando da hula ƙasa. Farmaki mai kyau, wasiƙa ya ajiye da farmaki inda mai sallah ke jayo farmaki. Wasiƙa mai sallah shiga ba tamin. Wasiƙa, wasiƙa mai sallah na wuta wuta Bagon Aliyaro can baya mai kallo da kowannen ya ajiye da farmaki. Shukura ba kwado. Wasiƙa, wasiƙa daga lahira, wasiƙa daga lahira. Alƙali da tsakiya na biyu tsakanin mai sallah ya to yana masa gaba. Alƙali da tsakiya zai masa gargaɗi da cewa baya duka kayan aiki sai dai gaba in ya kai ga sama. Yana da kati na gargaɗi wanda ya ciro kati na gargaɗi. Wato duka gadon bashi ne wanda ta fara daga ƙasa zuwa sama, wanda ya masa gargaɗi na baki. Alƙali da tsakiya busa wannan fafatawa. Mai sallah, wasiƙa daga lahira, wasiƙa mai sallah, wasiƙa mai sallah, wasiƙa daga lahira ya samu dama mai kyau, wannan dama amma ta kubcewa. Wasiƙa daga lahira ya masa, ya killace shi da bugu sakwara ɗan Lagos inda ya yi raga-daga. Ya killace shi da bugu sakwara ɗan Lagos inda ya yi raga-daga, ya waduwa buhun fulawa kaɗan. A mutum Salim na wuta wuta Bagon Aliyaro lagada ya ɗauko ruwan da bakansa. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida saba bari. Lagada na amfani da gogewa. Lagada shine hannun hagu mai kallo, gajeren wando ruwan toka. A mutu lagada, lagada yana amfani da gogewa. Lagada, lagada a mutu, lagada sama da ƙasa, lagada, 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 lagada. Dama shi dan banga maune wanda ya haɗa kokowa a ciki.
Ba wallahi wani buga mutum da ke da ƙasa wallahi.
Tsakiya da su fafata dan batire tsakanin lagada, shi ma halin gida hauta da buza sai a mutu. Lagada, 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 gaba mai kyau, lagada a mutu, lagada, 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 lagada Ciki ya ce hakura sai gobe. Na gada wato wannan shi daidai agogon Najeriya, Nijar game da ƙasar Chad. Jami'ar jama'a ke tare da ku kai tsaye na yaso balamba dan ba ne tsakanin Kadara Auta Dan Buza. Wannan dai haɗuwa guda biyar kenan tsakanin su wanda babu kisa tsakanin dogon garkuwar Yahayan Tarasa. Hannun hagu mai kallo, Kadara ya hanta da farmaki mai kyau. Wannan dama Kadara bai taba samun ta ba a wasanni da suka fafata har guda uku a wannan gida tsakanin Kadara Auta Dan Buza mai wakiltar ƙungiyar da ta Jamus. Hannun hagu mai kallo, dogo na bari, Kadara na shiga. Hakan hatsari ne gare shi. Kadara na Auta Dan Buza, dogon garkuwar Yahaya Tarasa daga ɓangaren Guramada, shi da ke bashi da hula a kasa.
Duka ya duka gobe shi da sabon girma arziki tawaye.
Farmaki mai kyau, Kadara Auta Dan Buza.
Kaddara Autan Dan Buza. Kaddara Autan Dan Buza. Dogon da koya ya kasa. Kaddara na Autan Dan Buza.
Kadara.
Dogon da koya ya kasa.
Kadara na amfani da goge wanda yake da shi na dambe, inda yake danne karin dogon garkuwar Yahaya Tarasa.
A ya gaba shi ne aiki. Mu je zuwa mahaukaci ya yi kura a
Kadara ya sake samun dama. Alkali da zaki ya ce a je a sha ruwa a dawo. Mu ma za mu kewaya comment section mu inda za mu karɓi saƙonni. Alhaji Baba Gida a saba a bari.
Kowa ya
Alkali da tsakiya da su fafata a dambe tarbe. Mu za mu kewaya comment sai Kadara ya cire hulata ya jefar. Kadara na gwada masa gogewa inda dogon garkuwar ta yake amfani da fifikon tsayi. Kadara ya buga ya samu, shi ma ya mai da farmaki. Kadara dogon garkuwa shi ma ya shi ma Kadara ya killace shi da farmakin gula, inda sai da ya yi shaga taga ya yi haɗuwar fatanya. Laliba Kadara ya killace shi da farmakin gula, inda sai da ya yi shaga taga ya yi haɗuwar fatanya. Tabbatar barko tsakanin ɗan gyalan Alasan, gajeren wando baki daga ɓangaren Jamus, fafatawa da kanin rataya mai kyau. Kowane na amfani da dama ta kashe mai an raƙube juna, kowannensu yana kai an taya farmaki an warware. Allah sai na ɗauko ga wata rana. Ya kai shi da'ira ta 18 gab da ficiya daga filin dambe. Biyar daidai agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Jami'u Jama'a ke tare da ku kai tsaye ne Oso babban lamba, inda muke tare da Muhammad Sani Gidan Dare. Muhammad Sani Gidan Dare, ga wani wannan wasa wanda ake sato kaso katsi tsakanin Autan Kudawa da shida Bago Mai Takwasara. Wannan haɗuwa ta nawa ce?
To wannan ita ce haɗuwa ta shida a tarihi tsakanin su, kowa ya doke wani so uku. To kaga wannan dambe ne wanda an karo za su ga ta kaya. Kuma a wannan gidan shi Autan Kudawa ya buge Mai Takwasara Bahago so biyu, shi kuma Bahago ya buge Auta so guda. To kaga wannan dambe tsakanin su dambe ne wanda magoya baya suke so su ga ta kaya, wanda tsakanin su dambe ne wanda sha yanzu ne magani yanzu dukkanin su. Autan Kudawa ka san baya duka ɗaya idan ya je bugawa, shi kuma Bahago dirzaci yake yi, yana yin irin tafiyar nan ta mota wanda yake yin kumus guda. So amma kuma idan ka kauce, so shi dama abin da yake shi suke nan wurin yanzu za a yi shi a gama. Na san sha yanzu magani yanzu ne. Alhaji Baban Gida, baka son a saba a bari.
Sha a bari, sha a yanzu magani yanzu. Da mun koma kai tsaye, wanda wasa ne tsakanin Autan Kudawa hannun hagu mai kallo gace, wato wanda ya nannaɗe wandonsa baki, inda Bago Mai Takwasara na bayan ginga hannun dama mai kallo daga ɓangaren Guramada. Dan Lami Ofisa mai gidan wanka, Sokoto Modern Market, arewa kowa naka, wato ya gyara mai ya ce kudu, wato arewa da kudu. Sako da fata alkhairi ya shigo. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Musa na Garba maganin Basa sabon garin Gobir, Alhaji Baba Gida saba bari. Dan bane tuni mai bako tsakanin Autan Kudawa, can bayan mai kallo gwado baki, kowannen su ya tamin. Wannan shi ne haɗuwarsu na shida wanda suke da kisa 3-3. Farmaki mai kyau, dogo da Bagon Mai Takwasara ya an taya da farmaki inda Amir Autan Kudawa ya sheƙa.
An kare wannan. Za ka yi dambe da kai da Sha'aban. Za ka yi dambe da kai da Sha'aban. Wa? Da za ka zo.
Autan Kudawa, Bagon Mai Takwasara ya tsare gida, kamar inda Muhammad Sani ya harshashin cewa tashin Bagon Mai Takwasara to ya tsaye da hankalinsa guri guda, yana dibi inda zai farmaka a jikin Autan Kudawa, shi ma Autan Kudawa na dibi inda zai farmaka. Masu kallo dai, wannan haɗuwa ce guda shida, alƙali da tsaki ya ce turmi guda. Ya da su fafata a damban da biyu, wanda a turmi na farko ba wanda ya wani ƙoƙarin a zuwa gari.
Wani ne wai kaddara? Me wai kaddara? Kai, a nade, a nade, a nade, a nade, a nade.
Autan Kudawa Amir, Bagon Mai Takwasara ya tara hankali.
15.
Kowannensu wannan dai wasa nasu wanda jama'a masu kallon mu, wato Muhammad Sani gidan ɗan Kande, wannan dai kamar wasa ce wanda za su taso.
Na kira ku
kamar da kuke gani kai tsaye wanda
domin in tabbatar da maganar da mun ka yi bisa ga tsarin da mun ka yi cewa dambe na second round bai da replacement. Mun shirya dambe na mutum 12. Ya kamata a ce damben nan ya kare by now, amma saboda wasu dalilai da renin wayo na an rena ni in aza irin wannan mota a dawo ana rena mutane. To, akwai dambe yau tsakanin Illela da Isa Local Government. Don haka Zazu ya hito daga Illela, na kira shi, na ba shi kuɗi, na kai ƙara ta ga masu gidaje ne. Ya kira ni, mun yi magana, ya tabbatar mini ba zai do ba in ba da point 3 ga mutumin Isa. Don haka Aminu Dogon Sarƙa daga Isa shi ya yi qualifying. A daga hannun shi. Ku sani wannan dambe duk wanda bai taho da shi ba, ba za mu ɓata lokacin mu.
To jama'a, ya ɗauke wannan maki 3 sakamakon rashin zuwan shi wato Zazu, wanda shi ke wakiltar karamar hukumar mulkin Illela. Wato Isa kenan ta tsallaka zagaye na gaba, ita kuma waccan karamar hukumar mulkin ta Illela an yi wato da ita a wannan lokacin. So kaga yanzu kenan ƙananan hukumomin da suka tsallaka sun haɗa da Wamako da kuma wato a ƙaramar hukumar mulkin Gudu, haɗi da ƙaramar hukumar mulkin yanzu Isa da ta wuce, da kuma wato ƙaramar hukumar mulkin Taraba wadda ita ma Shaba yake wakilta. Su ne ƙananan hukumomi huɗu da suka wuce zagaye na gaba.
Wato dan wasa ne wannan, wato dan wasa ne wanda wasan sa yake bada sha'awa, kuma mutane da yawa suna so su ga wasan Dogon Sarka. A halin yanzu za mu iya cewa to Dogon Sarka dai kai tsaye ya samu tikitin wucewa inda ake iya hanga cewa wanda mutum shida suka rage a wannan wasa.
Eh to lalle kan kaga wasanni biyu suka rage yanzu a wannan gehen, a tsakanin shi karan kanshi Jino Ramadan da kuma Bahagon Zayanu, sai kuma ɗayan wasan tsakanin Alasan Garko Bahagon 'yan sanda da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo, da kuma wato Aljani Yayan da Rasa wanda ke wakiltar Sokoto North, wato yankin mai alfarma sarkin musulmi, a da zai fafata a wannan makon da za a ci fafata a duka ci gabar fafata wasan mota na gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, FCNA PhD.
To jama'a dai ku ci gaba da bibiyan mu kai tsaye, muna kawo muku wannan wasa da ake fafata a nan. Ilmi na farko tsakanin Dan Kwadaro Autan Mamman, hannun hagu mai kallo, Rodi Shagon Gargada, wato kowanne da ya da farmaki. Rodi Shagon Gargada, Dan Kwadaro, Dan Kwadaro, Rodi Shagon Gargada, Dan Kwadaro, Rodi Shagon Gargada, Dan Kwadaro, Wannan siya an taya da farmaki. Rodi shagon gargada. Ɗan kwadaro, ɗan kwadaro. Alƙali da tsakiya ce a ja sha ruwa a dawo. Alƙali da tsakiya da su fafata da maturmi na biyu tsakanin shago shago, shago shago da arewa, Amucin Salim da wuta wuta bagon Aliyaro. Shago shago dafa mai kyau yana bari ana hawa karinsa. Shago shago. Ɗan kwadaro, ɗan kwadaro, Rodi shagon gargada, Rodi, ɗan kwadaro, Rodi shagon gargada, kowanne dama mai kyau. Ɗan kwadaro, ɗan kwadaron auta mama, Rodi shagon gargada. Rodi shagon gargada. Ɗan kwadaron auta mama. Ɗan kwadaro na gudu. Rodi akan karin ɗan kwadaro. Ɗan kwadaro ya yi amfani da dama ƙwarewa. Ɗan kwadaro. Ɗan kwadaron auta mama. Rodi shagon gargada, alƙali da tsakiya. Daidai agogon Najeriya, Nijar game da ƙasar Chad, Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na yaso balamba. Dan ba ne tsakanin Kadara Auta Dan Buza, wanda dai haɗuwa guda biyar kenan tsakanin su wanda babu kisa. Tsakanin dogon garkuwar Yahayan Tarasa. Hannun hagu mai kallo, Kadara ya hanta da farmaki mai kyau. Wannan dama Kadara bai taba samun ta ba a wasanni da suka fafata har guda uku a wannan gida tsakanin Kadara Auta Dan Buza mai wakiltar ƙungiyar da bata Jamus. Hannun hagu mai kallo, dogo na bari, Kadara na shiga. Hakan hatsari ne gare shi. Kadara na Auta Dan Buza, dogon garkuwar Yahaya Tarasa daga ɓangaren Guramada, shi da ke bashi da hula a kasa.
Duka ya ruka gobe shi da sabon girma arzikin tawaye.
Farmaki mai kyau, Kadara Auta Dan Buza.
Kaddara Autan Dan Bunza. Kaddara Autan Dan Bunza. Dogon da koya ya kasa. Kaddara na Autan Dan Bunza.
Kadara.
Dogon da koya ya kasa.
Kadara na amfani da goge wanda yake da shi na dambe, inda yake danne karin dogon garkuwar Yahaya Tarasa.
A ya gaba shi ne aiki. Mu je zuwa mahaukaci ya yi kura a
Kadara ya sake samun dama. Alkali da tsaki ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Mu ma za mu kewaya comment section ɗinmu inda za mu karɓi saƙonni. Alhaji Baba Gida a saba a bari.
Kowa ya
Alƙali da tsakiya da su babata a dan batar bai, mu za mu kewaya kuma sai Kadara ya cire hulata ya jefar. Kadara na gwada masa gogewa inda dogon garkuwar ta yake amfani da fifikon tsayi. Kadara ya buga ya samu, shi ma ya mai da farmaki. Kadara, dogon garkuwa shi ma ya laluba. Kadara ya killace shi da farmakin gula inda sai da ya yi shaga-taga ya yi haɗuwar fatanya. Tabbatar barko tsakanin ɗan gyalan Alasan, gajeren wando baki daga ɓangaren Jamus, fafatawa da kalin rataya mai kyau. Kowane na amfani da dama ta kashe mai an raƙube juna, kowannensu yana kai an taya farmaki an warware. Allah sai na ɗauko ga wata rana. Ya kai shi da'ira ta 18 gab da ficiya daga filin dambe.
Kadan a mutum Salim na wuta wuta bagon Aliyaro Lagada ya ɗauko ruwan da bakansa. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida saba bari. Lagada na amfani da gogewa. Lagada shine hannun hagu mai kallo. Gajeren wando ruwan toka.